Malam mai tambaya yana tambaya ne akan wai malam, menene hukuncin sauraron waƙa da yake ƙunshe da kiɗa?
To, Malam Usmanu, farko dai ita waƙa za ka iya kasa ta gida biyu. Akwai waƙa wacce take marar kiɗa, wacce take ɗauke da hikima, wacce take ɗauke da wa'azi. Yanzu irin waƙar Imfraji, irin waƙar Mudi Sipikin, irin waƙar Aliyu Namangi, irin waƙoƙin Mu'azu Hadeja, irin waƙoƙin Malam Sa'adu Zungur. Duka waƙoƙi ne waɗanda suna ɗauke da wa'azi da Da hikima da karantarwa da wato faɗakarwa.
Da hikima. Da hangen nesa.
Da hangen nesa, irin waƙarsa Arewa Mulukiya ko Jamhuriya ta Malam Sa'adu Zungur. To kaga waɗannan irin su ne wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna min al-bayani la sihran wa inna min ash-shi'ri la hikma wa inna asdaqa kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid ala kullu ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu.
Za'ilu, na'am.
Cewa Manzon Allah ya ce inna min al-bayani la sihran, cikin zance akwai abin da ya kama da sihiri. Wani idan kana sauraron maganarsa, yanzu nan sai ya saye zuciyarka, yanzu nan sai ya tsara ka, yanzu nan sai ya ɗora ka akan wani wato gado, yanzu nan sai in maha'inci ne ya kai ka ya baro ka. Domin da zance ai ake sai zuciyar mutane. Yanzu ai mata da zance ake jan hankalinsu har a sami yadda da amincewarsu. Duk da yake cewa ana dan ba da na abun goro, to amma kuma babu abin da yake jan hankalinsu kamar magana. Shi yasa za ga in aka samu namiji mai yaudari wanda ya iya magana, zai yaudari mata da yawa. Kana fara mata maganganu sai ka ji hankalinta ya je zuwa gare ka, yanzu ka ga har ta amince. Manzo Allah ce wa inna min ash-shi'ri la hikma, cikin waƙa akwai hikima. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da mawaƙansa waɗanda suke ba shi kariya idan aka soke shi da waƙa, kamar irin su Hassan bin Thabit, da har Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a yake yi cewa Allah ya bashi agaji, cewa Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibrilu ya bashi hikimar da zai iya kariya wa musulunci. Akwai irin su Ka'ab ibn Abi Salma, dan gidan Zuhair ibn Abi Salma, wani mawaƙin jahiliya mai hikima. Kaga waɗannan mawaƙan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Akwai irin su Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Manzon ce wa inna min ash-shi'ri la hikma. Ko Qur'ani da ya soki mawaƙa a cikin surar mawaƙa, suratul Shu'ara, sai Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihati wa intasaru min ba'di ma zulimu. Allah ce wa shu'ara, mawaƙa, yattabi'uhum al-ghawun, galibi wato halakakku, rudaddu, dabgaggu ne ke biye musu. In ba haka ba, dan Allah waye zai ɗauki ra'ayi daga zancen mawaƙi? Yanzu misali kamar irin harkar siyasa ne, sai a ce ga wai wani mawaƙi shi yana daga cikin wanda yake taimakawa a goyi bayan wane saboda ya yaba shi, ya koɗa shi, ya kambama shi. To wane ne zai ɗauki setin matsayarsa a kan lamura wai daga mawaƙar wani mawaƙi, bayan kuma shi mawaƙin yana yi ne don a biya shi? Kowa ya sani duk abin da kace ya faɗa zai faɗa. A shi yasa Allah ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka ganin cikin kowane kwari suna shiga, suna fadawa, suna tsoma baki a ciki kowane abu. Yanzu nan zaka ga suna goyon bayan wannan, yanzu nan za su goyi bayan wancan, yanzu nan za su yi magana akan abin da su ma ba sa aikata, ko su yi magana akan wani halayya ta gari ko wani ɗabi'a, sa su waƙe kawai, su a sa su su waƙe, maganar kawai suke yi ba tare da aikin ba.
Tsallaka.
Allah ke cewa alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba sa aikata. Ba haka ba ne ba? Sai ka ji wani yana waƙa kamar wa'azi, amma kuma sai ya ce maka, ya ka ji in ka bibiyi ina aka yi waƙa, sai aka ji an ce wai a gidan karuwai aka yi, irin mawaƙan mara daɗin nan. Ko kuma yana wannan waƙar da bai kama da wa'azi, amma kuma a lokaci guda karuwai suna rawa a gabansa, su ne suke karawa wannan waƙar Arashi.
Armashi.
Sai Allah ce ilal ladina amanu. To fa ba dukkan mawaƙa ba ne ba na banza. Sai Allah ce ilal ladina amanu, sai waɗanda sun ka imani, wa amilus salihati, suka yi aiki mai kyau. Su ba sa cikin waɗanda ba sa aikata abin da suke faɗa. Wantasaru min ba'di ma zulimu, wanda suka ba da gudunmawa, suka kawo ɗauki, suka kawo, suka taimaka, suka yaye shubha bayan an zalunci musulmi ko an kakaba musu abin da ba haka suke ba da waƙa, su ma sai su maida martani.
Na'am.
To irin wannan waƙar, kaga wannan ayar kaɗai ta raba tsakanin mawaƙan kirki da waɗannan mawaƙan banza.
Da wanda ba na kirki ba.
Ko da cikin mawaƙan da babu kiɗa ɗin, idan sun zamto irin haka suke. Wasu ma mawaƙan da sunan addini, ai ka san abin da suke yi barna ne ko da babu kiɗa. Yanzu irin masu yaba wasu shehunansu, yanzu dai musamman Sheikh Ibrahim Inyas, yana daga cikin waɗanda mawaƙa suka halaka akan yabansa, tunda ka san waƙoƙi da yawa sun ce shi Allah ne, sun ce shi ma kaza ne, yana da ya malam, abun akwai abun takaici. Da wasu abubuwan da Larabci muke jin labarin su, amma mun ga yanzu Da Hausan ake yi, ana faɗin munanan abubuwan da wato ba wanda zai siffanta da haka sai Allah subhanahu wataala, amma su nemi wani wanda yake ba ma wato Balarabe ba, bakar fata ma wa dan abunan Afirka ta Yamma, wanda shekara 1000 babu musulmi mai yawa a yankin, astaghfirullah, ban sani ba, amma dai Malam Usmanu, kuma yanzu aka ga ba ma ta manzan Allah ake ba, yanzu ana yin kawai an ma ajiye shi ya wuce manzan Allah, yanzu ana saka shi kal da kal tsakaninsu da Allah subhanahu wataala ne.
Da Hausan ake.
Ba daidai ba ne ba.
Daidai.
Wannan magana ce wanda bai sauraron irin wannan waƙa ma haramun ne, balle ko mutum idan yana furtata. Kuma ya kamata mutane su tsoron Allah. In ji ka yadda Allah Allah ne, ko manzon Allah dan aikin Allah ne, kuma ba wanda ya hu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da matsayi, bai kamata ka daga darajar wani ma har ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ringa yaba shi irin yaban da ba sa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har su mai da shi Allah. Ai daga zaran ka mai da shi Allah, ka sa shi ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Uthman, waɗannan kenan.
Na'am.
Amma su ko waɗancan ai yan balaja'u ne, waɗancan ka 'ya'yan kwalta ne, waɗancan ka ai 'yan bariki ne, masu yin waƙa da kaɗe-kaɗe da zambo da ƙarya da amfani da mata, ana rawa ana juyi.
Kaɗe-kaɗe, da zambo da
Wannan ko akan hanya ka tambayi wani musulmi, zan ka ce masa wannan mai hukuncin sa, zai ce maka wannan haramun ne, saboda innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Bayyinun.
Haram a fili yake, halal ma a fili yake. Kuma kamar yadda aka rawaito daga malamai, suna cewa da fassarar faɗin Allah subhanahu wataala da yake magana cewa cikin mutane akwai wanda suke sayan lahawul hadis, yasasshiyar magana, saboda batar da mutane, suka ce su ne masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wannan shine fassarar Abdullahi dan Abbas, fassarar Mujahid, fassarar da yawa daga cikin magabata. Zancen da wasu kuma suke yi a matsayin cewa wai jin waƙa ba haramun ba ne ba, suna cewa bayan da Allah ya hana, bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, cewa hatta hadisin da ke cikin Bukhari, hadisi ne wanda ke mai launi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a samu wasu daga cikin al'ummarsa yastahiluna al-hira wal harira, suna wato halatta giya da zina, wal khamra wal ma'azib, da giya da kuma kayan kiɗa, cewa manzon Allah ya soki wannan abu. Suka ce wannan hadisin wai saboda shi mu'allaki ne, hadisin bai inganta ba. Wannan zance na Ibn Hazm da wanda suka goya masa baya zance ne mai rauni, wanda malamai sun ja kunnen mutane cewa su rabu da wannan magana. Hadisi ne ingantacce, yana cikin Sunan Nasa'i da ma littafin hadisi, a matsayin wato gargaɗi da wato jan kunne da manzon Allah ya yi, kada mutum ya shiga cikin rukunin 'yan kwalta waɗanda suke halatta giya da zina da kayan kiɗa duka ji aka haɗa su. Manzon Allah ya masu kuɗin goro. Saboda haka babu wani tantama, jin waƙa mai kiɗa haramun ne. Sai dai kawai Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu a wannan zamanin da ko kana so ko ba ka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, sai ka ji Sai ka ji kiɗa.
ko baka so, Sai an sa shi.
A yanzu ko mu a Sunna TV wani lokaci sai ka samu wani abu ya kwaci Ya shiga, saboda yadda komai aka haɗa shi da Da kiɗa.
Sosai. Da kiɗa.
Kuma da wasu daga cikin abubuwan saya muke yi a Internet.
Abun yadda yake. Haka.
Dole sai ka ga duk yadda muka nema wani ne wal cool sound ko Islamic sound ko whatever sound, sai wani abu ya ƙwace. To nan kuma kaga la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa
Za mu iya abin da za mu iya yi mu kawar, abin da kuma yafi ƙarfin mu Allah ba zai kama mu da shi ba. Saboda haka Malam Usmanu, mutum a wannan zamani, fattaqullaha mastata'tu, kowa ya tsoron Allah gwargwadon iyawa.
Na'am.
In kana buɗe shafukan zumunta ne sai kawai wata waƙa ta zo maka, to nan irin dai yanda in ka ci karo da idan wata mata wacce ba kayan niyyar ka kura mata idanu ba ne ba. Manzo Allah ce: "Ya Ali, la tattabi an-nazratu an-nazrata, fa inna laka al-ula wa laysa laka ath-thaniya." Ya kai Ali, kada ka ringa bibiyan kallo. An baka daman kallon na farko dan you come across, ka zo masa ne ba zato ba tsamani, amma ka maida, Wannan haramun ne.
Tsammani.
Saboda haka kai ma kuma ka wuce ka ce bari ka dawo da shi ka jiya wannan waƙar take, ko kuma ma kai searching da kanka ka nemo wani waƙa, ko kai searching da kanka ka nemo wani abu da ka san zaka ji waƙa, to wannan haramun ne. Amma abin da ya zo maka, you come across wannan, bayan da ka iya. A Malam Usmanu, a wannan zamanin sai mu ringa yau karawa da yawaita salloli, istighfari, addu'o'i, saboda abubuwan da zai saka yi sabon Allah suna nan birjik. Wani lokaci ko labarai kake sauraro sai ka ji kiɗa.
Gashi. Ga caller tone.
Ga caller Ko ba komai.
Ga ringing tone.
Wani ma zaka kira wani, zaka yi magana da shi, sai an cashe maka, sai an cashe da kiɗa, sa'an nan kuma ka ji an assalamu alaikum.
A cashe maka kiɗa. Allah ya
To irin wannan kaga dan adam sai ya iya abin da zai iya. Allah ba zai kama ka kan abin da ba za ka iya ba.
Gaskiya na.